Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili, idan so ya kai ƙauna.
Ni kuma ba zan taɓa auren macen da ba ta da ilimin addini ba, domin uwa ita ce jigon tarbiyya.
Yasir, tabbas abin da ka faɗa ba kai ƙarya ba, amma ina so in tabbatar maka da cewa idan na rasa, kai ma ka rasa, domin kai ma baka cancanci auren kamilar mace kamar ita ba.
Amina, Amina, Amina,
Mabuɗin ilimi ne kuɓutar jahili, idan so ya kai ƙauna ya kan kafar wani ido. Yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin ilimi.
Yasir, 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 lafiya ka zo nan gurin ka zo na? Baka tunanin mutane su zo su ci ganka su yi maka dariya?
Mahmud, shikenan na rasa ta. Amina ta raba ni da ita. Shikenan rayuwa ta ba ta da amfani tun da.
Kai, bari, bari, kai gaggawar tuba ya zuwa ga Ubangiji bisa wannan saban da ka aikata. Domin Allah subhanahu wata'ala bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. To don haka mutum ko aljan ba shi dalilin da zai kira rayuwarsa da mara amfani sanadiyar ya rasa wani abu a rayuwarsa. Ka fahimta ko?
Zancen ka haka ne Mahmud, kuma ina neman yafiyar Ubangiji na akan wannan furucin nawa. Amma ina cikin ruɗani abokina, don zuciyata tana gab da bugawa mutuƙar aka ce na rasa Halima.
Dan Allah abokina, ka daina irin waɗannan furucin, ka fahimta ko? San ba su dace da musulmin ƙwarai ba. Domin ko shi musulmin ƙwarai an san shi da yadda da kaddara kowace iri ce, ka fahimta ko? Don haka ka yi haƙuri ka kuma kwantar da hankalinka, ka cinye wannan jarrabawa da Ubangiji yake ƙoƙarin jarabta ka da ta, ka fahimta ko? Ka saki jikinka, insha Allahu babu abin da zai faru. Shi musulmin ƙwarai daman da yadda da kaddara aka san shi. To ina mai tabbatar maka, in dai ka sa haka a ranka, zaka ci riba kuma zaka ji daɗi. Sannan kuma ka roƙi Ubangiji akan ya baka zaɓi mafi alkhairi, ka fahimta ko? Ka yi addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa maka mafi alkhairi. Idan ita ce mafi alkhairi, Allah ya baka. Idan Haliman ce mafi alkhairi, Allah Ubangiji ya baka. Amma ka sani, duk inda namiji da mace suka kai da soyayya junansu, ka fahimta ko? Idan Allah subhanahu wata'ala bai kaddara cewa rayuwar auren su ta kasance a haka ba, duk inda suka kai da soyayya dole sai sun haƙura, sai sun rabu, saboda Allah bai kaddara cewa daman matarsu bace ba. Amma idan Allah ya kaddara cewa matarka ce, duk wani rikici da zai faru, duk wani abu da za a yi shi, kana jiko, in Allah Ubangiji ya kaddara ita din matarka ce, wallahi sai an yi. Kaji kawai da abin da nake so, ka kwantar da hankalinka kuma ka saki jikinka, ka fahimta ko?
A koda yaushe ina gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya haɗa ni da aboki na gari kamar ka, mai nusantar da ni gaskiya, mai kuma fahimtar da ni kan tafarki na daidai. Ina godiya sosai abokina. Allah kyautata gabanka da bayanka.
Amin. Amma ka sani wannan abun haƙƙi ne a kaina, dole na gaya maka, ka fahimta ko?
Abokina, har na ji wani ɗan ƙwari-ƙwari da ka fahimtar da ni wannan zancen, saɓanin da da na ji gaba ɗaya duniya ta ishe ni har ina neman fita daga hayyacina. Abokina, ina mai tabbatar maka ko da a yanzu Halima ta wata ce min ba ta suna ta tsane ni, ba zan ji komai ba, domin na yi imani da Allah duk abin da ya faru da mumini alkhairi ne.
Ni dai damuwa ta yanzu, ka tashi ka je kai wanka, ka je ka shirya, kana ji ko? In ka je kai wanka duk zaka raba da wannan damuwar. In yaso suka fito sai mu haɗu a majalisa, ka ji ko? Ka san yau za mu je wajen mutumin nan.
Shi kenan abokina.
A ɗaura ma'auni na so akan hankali, batun ilimi shi sai an kai manzali. Rabo ne rabo, samu akwai asali. Masoyin mutum shi ke yi marbadali. Idan zuciya ya zarce mai tozali, ta yaya malo zai fi mai hankali? Ashe ma ashe gorar ruwa ke cokali, da ƙarfen dafa sise a can.
Wannan wani irin abu ne Amina, kin sa ni a gaba kin ce za ki faɗa min abu, amma sai kallo na kike kamar kin ga wata sabuwar halitta. Idan kin san ba za ki faɗa min ba, me yasa kika lasa min zuma a baki?
Halima kenan, ya zama dole na gaya miki gaskiya gami da rayuwar da yake son jefa kanki. Ba zan zuba miki ido ba, wanda gaba idan kin gano na san komai ki kuka da ni.
Matsalar kawai ɗaya ce. Ban san ta ya za ki fahimci zancen ba.
Kin ga malama, idan za ki faɗa min ki faɗa min, bana son jin rai.
To da farko dai shawara zan baki. Ki rabu da wannan saurayin naki Yasir, domin bai dace miji a gare ki ba.
Na rabu da Yasir fa kika ce bai dace da ya zama miji a gare ni ba.
Eh, haka na ce.
To ke yanzu Amina, kina tunanin har akwai wani miji da ya dace ya zama miji a gare ni bayan namiji mai tsoron Allah wanda ya san sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Tabbas babu. Amma me ya baki tabbacin cewa Yasir haka yake?
Iliminsa da addininsa mana.
Iliminsa da addininsa kuma?
Haka na ce.
Ban ce dole sai kin yarda da ni ba. Amma abin da ya zama dole na faɗa miki, Yasir kura ce da fatar akuya. Idan kina so ki tabbatar da abin da na faɗa miki gaskiya ne, za ki iya zuwa layin da muka koma ki yi bincike akan wane Yasir Balarabe ɗan kura.
Kai, anya kuma maganar da Amina ta faɗa min gaskiya ne? To idan ya kasance abin da Amina ta faɗa min gaskiya ne, ta ina ya kamata a ce na fara? Kai, gaskiya bana tunanin Yasir zai min haka. Idan ku har Yasir ya min haka, to ya cuci rayuwata. Ni yanzu ta ina zan fara? Yauwa, Zainab Sambo.
A a a a a.
Zainab.
Ke ko ina za ki je?
Wallahi kin ga da gidan ku zan je.
Lafiya?
To, da ma zan je ne saboda in miki wata tambaya.
Ok, Allah ya sa na sani.
A unguwarku kin san Yasir Balarabe ɗan kura?
Ni na san shi, abokin yayana ne.
To dan Allah me kika sani dangane da shi, ko halayyar saka ko matakin karatunsa?
Gaskiya ban san komai ba a game da shi, amma sai dai mu je mu tambaya yayana.
To kina ji ko Zainab, ke ƙawata ce ba kuma wacce zan ɓoye wasu abubuwa dangane da ni ba. Shi dai Yasir ya nuna yana so na, kuma na faɗa masa wasu abubuwa dangane da ra'ayina. Ya nuna min shi mutum ne mai ilimi, addini da na boko da dai duk wani abu da nake buƙata, kin sani. To kuma wata ƙawata ta sami ni ta faɗa min cewa dukkanin abin da ya ce min ƙarya ne, ba haka ba ne. Ne shi yasa dama na ce zan garzo gidanku in zo in miki tambayan nan.
To gaskiya wannan gaskiya yayana ne kawai zai iya baki amsar nan.
To yanzu a ina za mu same shi kenan?
Sai dai mu je majalisar su, za mu yi dace.
Ok, ba damuwa, mu je.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah. A'a, Zainab.
Na'am.
Ku ne?
Eh.
Sannun ku.
Na wuni yaya?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya na gan ku haka?
Yaya, wannan ƙawata ce wanda suke soyayya da abokin nan naka, Yasir.
Ok, Allah sarki.
Zuwa ta yi ta ɗan maka tambayoyi idan ba damuwa akan shi.
Ok, Allah sarki. To ina jin ta.
Ok.
Yauwa, dama da Allah so nake ka faɗa min iya gaskiyar da ka sani akan tambayar da zan maka.
Ok, insha Allah zan kwatanta kan karki damu.
Yauwa, tambaya ce akan abokinka Yasir. So nake dan Allah ka faɗa min wasu abubuwa da ka sani dangane da shi, kamar yanayin iliminsa na addini da na boko.
To, duk da dai iya matsayin karatunsa kika nemi sani daga gare ni, zan sanar da ke wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a kansa. Abubuwan kuwa su ne sun kasance kyawawan hali da yake da shi, ga haƙuri, ga juriya, uwa uba kuma ga zuciyar neman na halak.
Sai dai gaskiya matsalar yana da rauni ta ɓangaren ilimin addini da kuma na zamani, wanda hakan ya samu asali ne sanadiyyar matsananciyar rayuwa da gidansu suke ciki. Dama dama ma dai yanzu da suka girma yana taimakawa iyayensu da abin da shi karan kansu suka samu. Wannan shine, kin fahimta ko?
To, masha Allahu, na gode sosai da sosai.
Ok, to shikenan Zainab.
To yaya, bari mu tafi.
To ba matsala Zainab.
Sai an jima, na gode.
Na gode Halima. Tashi. To. Lalle akwai rikici kenan.
A a a a a a. Bintoto, bintoto.
Ni wallahi yaya bana son wani bintoto bintoto kama a ƙauye.
To Allah baki haƙuri, kin fi son bintan kenan.
Eh mana.
To ba matsala. Bintoto, kin samu kuɗi fa wallahi, hau fa kola kike sha?
Ina ce ta siya mun.
A lallai ina ta sangarta ki. To dan ban sha mana. Yawwa. Malama Binta.
Ah, yaya kaka shanye mu.
Ga 11 an fara surutai. To shikenan, barin ƙara.
Kan ka shanye min dan Allah.
Shikenan yayi, gashi to.
Yawwa, yayan tambaye ka mana.
Okay, ina jin ki.
Na ga ranar ka karɓi Kur'ani. Na ka dai da shi.
Ban gane ba.
Ah to yaya, ni na ga ka fita da Kur'ani fa ranar.
Makaranta na koma to.
Ah to, masha Allah. Gaskiya na ji daɗi a ce yaya ya koma makaranta. Ka koma Islamiyya kai, gaskiya alhamdulillah.
Na gode, barin ƙarasa na bai miki cikan zaki surutu, abokaina suna jira na.
To shikenan, kar ka jima fa, a dawo lafiya.
Ke? Ke wace iriyar zuciya ce, me kaki gidanmu?
Yasir, na zo na gaida inna.
Me ya haɗin ki da ina da zaki zo gaishe da ita?
Me haɗi na da ita? Mahaifiyata ce kamar yadda take mahaifiyarka.
Eh, mahaifiyata mahaifiyata ce, amma ba mahaifiyarki ba, dan ni mahaifiyata ba ta haifi jahila ba.
Yasir, ni kake cewa jahila?
An gaya miki, burinki ba daga na miki magana ba ki ce za ki raba ni da Halima, ki je ki raba ni da ita. Duk abin da za ki je ki, ba ƙofar gidan nan. Ba ki ba ƙofar gidan nan mauje ki.
Idan so ya kai ƙauna ya kan kafar wani Yarda ko aminci sukan sa mutum ya mallake mabuɗin ilimi.
Ƙara ganin ki a ƙofar gidan nan.
Amina, kukan me kike yi haka ke kuma? Amina, menene zaki shigo gida haka kina wannan uban kuka sai ka ce wata jaririya? Me aka yi miki?
Umma, na rasa shi. Na rasa Yasir, Umma.
Waye shi kuma Yasir din? Saboda namiji kike wannan rangada uban kuka? Waye Yasir da kika rasa shi?
Umma, shi ba kyau yake bi ba, ba kuma kuɗi ba. Shi kawai mace mai addini yake nema.
Ba gashi ya samu ba. Amma saboda kawai namiji ya ce baya yin ki, shi ne kike wannan rubsa uban kuka? Hmm?
Umma, me yasa biki ban mu a dangin mahaifinmu ba? Sun samu a makaranta, gashi kin jawo na rasa wanda zuciyata take so.
Tab ija, kanki ma ake ji. Ye, shi yasa kike wannan kukan? Da na bakku a ci ai da kin gane kuranki.
Yasir, ka cuce ni, ka cuci zuciyata. Me yasa ka sa na faɗa soyayya da kai bayan baka dace da mijinta ya kamata a ce na aura ba? Me yasa ka sa na faɗa soyayya da kai?
Salamu alaikum. Anti, lafiya na ganki kike kuka?
Kaina ne yake min ciwo.
Allah sauƙa. Ki je, ya Yasir yana kiran ki.
Ki je ki ce ba na nan.
Umma fa ta ce mishi faga kenan zuwa.
Dan Allah ki taimaki rayuwata, ki je ki ce masa ba na nan.
Ke ma kin san Umma ba za ta yarda da haka ba, dan Allah ki jure, ki haƙuri ki tashi.
Kai, inna lillahi. Ki je ki ce gani nan zuwa.
Shikenan, ba matsala. Sai kin fito.
Kaga, Kamal, ni ba ban gane ba.
Me ya faru?
Kaga, wannan cadar gaba ɗaya kwananta 2 ta ƙone da ka siyo ta. Wa'annan sauran ma ka gansu gaba ɗaya ba su wuce kwana 2 ba da siyowa, duk sun ƙone. Haka kuma ta kai shekara 1 a cikin ɗaki kana amfani da ita, ba ta taɓa samun matsala ba.
To yanzu Nasir, me kake so umma? Lokacin da zaka so caza ka ce Kamal siyo min, ko kuma ka ce Kamal a ina kake sowa, ko kuma ka ce Kamal siyo min caza. Eh?
To wai kai a ina ma kake siyowa ne?
Gun Ɗan Zarra and Brothers Nigeria Limited.
To wai shi a ina yake?
Yana kan titin Baba na Bego, Bello Road, Kano, shago mai namba 72, ko kuma mai ƙaramin plaza, shago mai namba 27. Kai, ba ma caza kaɗai yake sayarwa ba. Earpiece, kwaba, duk wani fashion na waya da ka sani yana sayarwa, hatta igiyar agogo da kake gani yana sayarwa. Kuma in sari kake so ma ya baka, zai baka. Kai ma ina baka shawara, in ka tashi siyan kaya ka je can, har abokanan ka ma ka ba su shawara su je can.
To sai ma ka faɗa?
Ku zo mu je Ɗan Zarra, mai jakkan kayan waya, ku zo mu je mu saya kaya domin mu more. Ku zo mu je Ɗan Zarra, mu sai sikirin gad, mu sai memory, mu sai caja. Kayansu akwai arha, kayansu akwai karko, kayansu akwai rahusa. Ku zo mu je, ku zo mu je. Muna nan a Mai Ƙarami Plaza. Muna nan a gidan Baba na Begu Plaza. In ka zo za ka same mu mahaufi. In ka zo muna bayar da sai.
Kai waye?
Assalamu alaikum ya muallim.
Amin wa alaikum assalam.
Ra'ul baiti mawjud?
To ai ba larabcin da ke ji ba ne ni.
Ra'ul baiti mawjud?
Okay, Alhaji kuke nema?
Na'am, na'am. Na adinuhu ab atkallam ma'ahu.
Okay, to bari in kira muku shi.
Masha Allah, shukran laka ya akhi, shukran.
Assalamu alaikum.
Salam.
Alhaji, na wuni?
Lafiya lau.
Amun lafiya.
Lafiya.
To daman Alhaji ne baki, wasu baƙaƙen Larabawa ne.
Eh.
Ina gama daga Saudiya suke.
Eh.
Shi ne suka ce in kira musu mai gidan.
Ok, to iya sama iya bacci ai.
Okay, to bari in kira shi.
Ina ka ji?
Da zuwa zan gama in ce yayi baki ne.
Amma ka san da Alhaji idan iya bacci ba a tashi sai bayan la'asar?
Wallahi na manta sam.
Ai ba zai yi a tashe shi ba, iya bacci.
To ko za mu je ya gaya musu, larabci suke yi.
Wa? Ka je ka same su kawai ku gama da su.
To ni ai larabcin ne ya dan Alhaji wallahi.
Ka je kawai ka ba ka musu kwaba, duk abin da ka iya kawai ka faɗa musu.
To ai ma din ba wani iya ne sosai ba Allah.
Ka je duk abin da ka iya kawai ka musu, wanda kai ma kan ne.
Yawa. Alhaji yana sama yana bacci, kuma ba a tashi shi yamma ta yi.
Masha Allah, shukran laka ya
Wannan ba na fuskanci ba wasu suke ji ba. Kaga.
Ya akhi, shukran, shukran.
In zahaba zahaba. In jalasa jalasa. Alhaji ta kuli fi kalɗin samawati. Illa fila afayya fakaliya.